Bari mu sake leƙawa Gabas ta Tsakiya. Me ya faru kwana 2 a Gabas ta Tsakiya? Ziyarar Benjamin Netanyahu a ranar Laraba ita ce tafiyarsa ta shida zuwa ƙasar Amurka tun bayan dawowar Donald Trump kan karagar mulki. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya dage da cewa tattaunawa da Iran ta ci gaba kawai yayin ganawarsa da Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, amma ya yi gargaɗin cewa zai iya ɗaukar mataki kan Tehran idan ba a cimma yarjejeniyar nukiliya ba. Shugabanni sun gana a fadar White House yayin da rikici ke ƙara ƙamari a Gabas ta Tsakiya, tare da tsananta tattaunawa kan yadda za a taƙaita shirin makaman nukiliyan Iran. Ana sa ran Netanyahu zai matsa wa Trump lamba domin a ƙulla yarjejeniya wadda ba kawai za ta dakatar da wadatar da uranium na Iran ba, har ma za ta rage shirin makamai masu linzami na ballistic missile da kuma tallafinta da ƙungiyoyin wakilai kamar su Hamas da Hezbollah. Iran ta nuna cewa a shirye take ta taƙaita shirinta na nukiliya domin a sassauta mata takunkumi, amma ta ƙi amincewa da sauran buƙatun. Kafin ganawarsa a fadar White House, shugaban Iran Masoud Pezeshkian ya yi gargaɗi cewa ƙasarsa ba za ta miƙa wuya ba ga buƙatu masu wuce gona da iri ba. Ziyarar Netanyahu ita ce tafiyarsa ta shida zuwa Amurka tun bayan dawowar Trump kan mulki, fiye da kowane shugaban duniya. Shugabannin sun tattauna kusan awa 3 a wata ganawa da aka yi a cikin natsuwa ba tare da hayaniya ba, inda aka shigar da Netanyahu ta wata ƙofa ta gefe ba tare da kyamarori sun ɗauke su ba. Trump bai gudanar da taron manema labarai ba tare da shi bayan ganawar. A wani saƙo da ya wallafa a dandalin Truth Social, Trump ya ce ganawar ta kasance mai kyau sosai. Babu wani abu na ƙarshe da aka cimma, sai dai na dage cewa tattaunawa da Iran ta ci gaba don a ga ko za a iya ƙulla yarjejeniya, in ji shi. Ya ƙara da cewa yarjejeniyar ita ce abin da ya fi so, amma idan ba a cimma ba, za mu ga yadda sakamakon zai kasance. Ofishin Netanyahu ya ce shugabanni sun tattauna buƙatun tsaron ƙasar Isra'ila a mahallin tattaunawar, kuma sun amince su ci gaba da kusanci da haɗin kai a tsakaninsu. Sai dai Netanyahu, wanda ke kusa da Donald Trump, ya daɗe yana jaddada cewa Iran babban barazana ce ga tsaron Isra'ila, kuma ya daɗe yana matsawa Amurka lamba domin taƙaita tasirin Tehran a yankin. Firaministan ya yi imanin cewa duk wata tattaunawa dole ya haɗa da taƙaita makamai masu linzami na ballistic missile da kuma kawo ƙarshen tallafi ga abin da ake kira da Iran Axis, in ji ofishinsa a wata sanarwa kafin tafiyarsa. Bayan isarsa Washington a ranar Talata, Netanyahu ya gana da wakilin musamman na Trump wato Steve Witkoff da kuma surukinsa wato Jared Kushner. Ofishin Firaministan ya ce sun ba da bayani kan zagayen farko na tattaunawa da suka yi da Iran a ranar Juma'a da ta gabata. Ziyarar ta zo ne yayin da Amurka take ƙara yawan dakarunta a Gabas ta Tsakiya, inda Trump ya gargaɗi Tehran da harin soji idan ta kasa cimma yarjejeniya kan shirinta na nukiliya da kuma dakatar da kashe masu zanga-zanga. A ranar Talata, shugaban ya ce yana tunanin tura wani rukuni na jiragen ruwan yaƙi ɗauke da jiragen sama zuwa yankin. An tura rukuni na USS Abraham Lincoln zuwa yankin a watan da ya gabata, bayan Trump ya yi barazanar kai hari kan Iran domin dakatar da murƙushe zanga-zangar jama'an da aka ce dubban mutane sun mutu a ciki. "Mun aika rundunar jiragen ruwa zuwa can, kuma wata na iya bin ta," in ji Trump a wata hira da ya yi da Axios. Ya ce Iran tana matuƙar son ƙulla yarjejeniya, yana mai ƙara da cewa har yanzu mafita ta diflomasiyya na yiwuwa. Trump ya kuma shaidawa Fox Business cewa kyakkyawar yarjejeniya na nufin ba makaman nukiliya ba, ba makamai masu linzami ba kuma. Sai kuma a ɓangaren ta Iran, shugaban ƙasar Iran wato Masoud Pezeshkian ya yi gargaɗin cewa ƙasarsa ba za ta miƙa wuya ga matsananciyar buƙata ba. A cikin jawabi a wani taro a Tehran ranar Laraba domin bikin cika shekaru 47 da juyin juya hali na Musulunci na Iran, Pezeshkian ya ce, "Iran ɗinmu ba za ta miƙa wuya ba a gaban zalunci, amma muna ci gaba da tattaunawa da dukkan ƙasashen maƙwabta da cikakken ƙarfi domin kafa zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin." Shugaban na Iran ya kuma jaddada cewa ƙasarsa Ba ta neman mallakar makaman nukiliya. Ya ƙara da cewa, "Mun sha bayyana hakan sau da yawa, kuma muna shirye ga duk wani bincike na tabbatarwa." Sai dai jami'an Isra'ila sun ce ƙasarsu na da haƙƙin ɗaukar matakin soja kan Iran idan ba a cimma yarjejeniyar nukiliya da Amurka ba. Masana sun ce Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu na fuskantar matsin lamba daga abokan ƙawancensa na masu tsatstsauran ra'ayi a gwamnatinsa da su yi amfani da dangantakarsa da Donald Trump domin tura wata faffaɗar yarjejeniya tsakanin Amurka da Iran wadda za ta magance damuwar tsaron Isra'ila. Sai dai kuwa Isra'ila na fargabar cewa cikin gaggawar cimma yarjejeniya da Iran, shugaban zai amince da wata yarjejeniya ba ta magance shirin makamai masu linzami na Iran ko tallafinta ga ƙungiyoyin wakilai ba, ko kuma ta bar mata wani ɓangare na shirinta na nukiliya, inji Daniel Byman, farfesa a Makarantar Harkokin Waje ta Jami'ar Georgetown. Ɗaya daga cikin damuwar Isra'ila da sauran ƙawayenta game da Amurka a ƙarƙashin Trump shi ne cewa yana son yarjejeniya fiye da yadda yake son sakamako na musamman, inji Byman. Masu sharhi sun ce shugabannin Iran suna cikin matsayi mai rauni a yanzu bayan zanga-zangar gama gari da kuma harin sama na kwana 12 da Amurka da Isra'ila suka kai a bara, inda aka kai hare-hare kan cibiyoyin nukiliya da na sojan Iran. "Gwamnatin Iran a yau tana cikin rauni sosai," inji Mohammed Hafiz, farfesan makarantar Naval Postgraduate kuma masani akan siyasar Gabas ta Tsakiya. Amurka da Isra'ila suna jin kamar su ne riƙe da dukkan kati. Iran na cikin matsin lamba kuma za a iya gabatar da matsananciyar buƙatu. Ministan harkokin wajen Iran ya ce ana sa ran tattaunawa da Amurka za ta ci gaba bayan kyakkyawan farawa, yayin da jagoran ƙoli na Iran ya yi gargaɗin cewa yiwuwar yaƙin yankin idan Amurka ta kai hare-hare akwai yaƙi. Trump ya janye Amurka daga yarjejeniyar nukiliyar zamanin Barack Obama a wa'adinsa na farko, tare da dawo da takunkuman da suka tsananta wa tattalin arzikin Iran. Gwamnatinsa ta sake farfaɗo da tattaunawa a bara domin cimma sabuwar yarjejeniya kafin yaƙi tsakanin Isra'ila da Iran. Duk da wannan sauran kalamai a 'yan makonnin nan, tsofaffin jami'an Amurka sun ce Trump na iya son kaucewa rikicin soja kai tsaye da Iran idan ƙasashe ba su cimma yarjejeniya ta nukiliya ba. "Ba na tunanin Trump na son babbar arangama ta soja da Iran yayin da ake shirin zaɓe," inji James Jeffrey, tsohon jakadan Amurka a Iraki da Turkiyya. "Kuma ina ganin Iraniyawa sun san hakan." Ziyarar ta kuma zo ne yayin da gwamnatin Trump ke matsawa Isra'ila da Hamas su aiwatar da mataki na gaba na yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Ranar Laraba, Netanyahu ya gana da Sakataren Harkokin Wajen Amurka Marco Rubio domin rattaba hannu a matsayin memba na Kwamitin Zaman Lafiya na Trump. Mai magana da yawun fadar White House ta ce Isra'ila ba ta taɓa samun aboki mafi alheri a tarihinta fiye da Shugaba Donald Trump ba. "Za mu ci gaba da aiki kafaɗa da kafaɗa da ƙawarmu Isra'ila domin aiwatar da yarjejeniyar zaman lafiya a Gaza ta tarihi ta Shugaba Donald Trump da kuma ƙarfafa tsaron yankin Gabas ta Tsakiya, inji Anna Kelly. Isra'ila da Hamas sun amince da tsagaita wuta watan Oktoban bara, wanda ya kawo ƙarshen yaƙin shekaru 2 da harin Hamas na 7 Oktoba cikin Isra'ila wanda ya haifar da kimanin mutane 1,200 wadda aka kashe, yayin da aka yi garkuwa da mutane 251 a harin. A martanin hare-haren, sojojin Isra'ila sun kashe sama da mutane 70,000 a cewar Ma'aikatar Lafiya ta Gaza da Hamas ke tafiyarwa. Isra'ila da Hamas sun zargi juna da yawan keta yarjejeniyar tsagaita wuta tun bayan fara aiwatar da mataki na farko na yarjejeniyar. Ɓangarori ba su samu ci gaba sosai ba wajen wucewa zuwa mataki na biyu na yarjejeniyar. Dawo gida Najeriya jiya an yi yunƙurin kama tsohon gwamnan jihar Kaduna, wato Malam Nasiru El-Rufai. Ana zargin ya ƙi amincewa da yunƙurin kama shi mintuna kaɗan bayan ya iso daga birnin Cairo na ƙasar Masar. Gajerun bidiyoyi da suka bazu sosai a kafafen sada zumunta sun nuna tsohon gwamnan yana musayar kalamai cikin zafi da jami'an tsaro masu sanye da fararen kaya a sashen isowa na filin jirgin sama, lamarin da ya ja hankalin fasinjoji da dama a filin jirgin. A ɗaya daga cikin bidiyon an ga El-Rufai yana ƙin bin jami'an, yana mai jaddada cewa duk wata gayyata dole ne ta bi a ƙa'ida. "Ku saurara, babu wanda zai gaya min abin da zan yi, har ma da shugaban ƙasa. Idan kuna so ku gayyace ni, ku aiko da wasiƙa," in ji shi, yayin da jami'an tsaron suka kasa shawo kansa Ya bar wurin jama'a a filin jirgin. Ba a bayyana wace hukumar tsaro ce ta fara yunƙurin ba, sai dai wata sanarwa daga lauyoyinsa ta nuna Hukumar Tsaron Farin Kaya ta Ƙasa wato DSS a matsayin wacce ake zargi. Har zuwa lokacin babu wata hukuma da ta fitar da sanarwar hukuma kan lamarin. An ruwaito cewa rikicin ya ƙaru ne lokacin da jami'an suka ƙwace fasfon ɗin tafiyarsa na ƙasashen waje daga hannun ɗaya daga cikin mataimakinsa, abin da ya ƙara tayar da hankali a sashen. Wani mataimaki ga tsohon gwamnan, Mr. Muyiwa Adekeye, ya tabbatar da faruwar lamarin a cikin wata sanarwa, yana zargin cewa jami'an tsaro sun tare El-Rufai nan da nan bayan saukarsa daga jirgin Egypt Air mai lamba MS877 daga Cairo. A cewar Adekeye, jami'an sun yi yunƙurin kama El-Rufai ba tare da gabatar da wata takardar gayyata ko sammacin kama shi ba. Jami'an tsaron a yau jiya sun yi yunƙurin kama Malam El-Rufai yayin da ya iso daga Cairo. Malam Rufai ya ƙi bin su ba tare da takardar gayyata ba, in ji Adekeye. Ya ƙara da cewa jami'an sun kuma ƙwace fasfon gwamnan daga hannun mataimakinsa yayin cacar bakin. Duk da haka sun ƙwace fasfo ɗinsa daga hannun wani mataimaki, in ji shi. Atiku ya ziyarci El-Rufai bayan yunƙurin kama shi a filin jirgin sama ya ci tura. El-Rufai ya ƙi amincewa da kama shi yayin da aka ƙwace fasfonsa a filin jirgin Abuja. ICPC ta gurfanar da abokin El-Rufai wato Ahmadu Sule kan zargin wanke kuɗi na naira biliyan 311. An ce lamarin ya ja hankalin taron fasinjoji da masu amfani da filin jirgi. Wasu daga cikinsu suna nuna rashin amincewa da abin da suka kira tsatstsauran mataki.